Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Mace tana za ta riƙe cikin yara har wata nawa? Wata 9. Ta dawo ta aihu, ta riƙe yara na har yaro zai rufe, har ya tafiya. Ko ba haka ba ne? Uba nashi shi zai je fito ya nemo. So I believe kowa yana irin nashi ƙoƙari, ko ba haka ba ne? Ubangiji Allah ya sa mana albarka dukanmu. Thank you.
Thank you so much, mun gode. Thank you so much, sir. You can go. Thank you so much. Za a gaishe da shi mai girma chairman. Lalle wannan makaranta tana murna da wannan wakilcin ku, yayin da in kun gama zama za ku koma, Allah ya kai ku gida lafiya. A gaida chairman, lalle mun karɓa a madadin makaranta, ana gode mishi. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Mangu Local Government. Allah kuma ya sa ya yi successful tenure. Kafin mu shiga ajanda na gaba, a hannuna akwai wani links mai tsada.
Mun gode a ainihin wakilan chairman. Lalle na yi farin ciki saboda tsawon rayuwa da Allah Ubangiji ya ba mu, kuma ina ƙarfafa ɗaliban nan da kuka yi karatu, kuke ƙoƙarin karatu, ku tsaya ku yi karatu. Lokacin da muke karantar da su fokes, ban san za su zama wani abu yanzu haka. Ga suna sun tsaya a gaban duniya suna bayani da matsayi. Kaga karatu da bai yi karatun ba, da bai kai wannan lokaci ba. Amma ni da a tunani na, ina karantar da su su fahimci duniya, kuma Allah Ubangiji ya taimaka sun fahimta. Gashi sun zo suna wakiltan duniya, suna wakiltan jama'a, suna ma mutane abin kirki. Don haka karatu ba abin yarwa ba ne ba, kuna ji ko? Karatu ba abin yarwa ba ne. Don haka a mun gode sosai. Kuma shi Fokes Haruna lalle ɗaya ne daga cikin maluman mu nan, da su Sati, su Monde, duk sun taimaka wannan asas. Don haka muke kiran wannan makaranta na Asasul Islam Nursery, Primary and Secondary School na wannan gari na Manguhale ainihin mother to all other primary schools da suke within wannan gari, don saboda ita ne farkon primary school a wannan makaranta, kuma tare ni mutane da yawa. Don haka Allah ya saka mutane, Allah ya saka wa maluman nan da alkhairi. Don haka yanzu za mu kira.
Akwai sanarwa kafin ka kira, amma kafin sanarwa ya zo kuma malami, muna ma maraba da zuwa. Akwai shi malamin mu, Malam Hussein Langai, shi Malam Hussein Haruna, shi ma muna ma maraba da zuwa. Shugaban majalisar malamai na Mangu Local Government, Ustaz Muhammad Kamil Aliyu, yana umarni ga dukkanin shugabannin rassa da su shiga masallaci yanzu wanda su gana in Allah ya na ƙaramin lokaci.
Namu item da yake gaba shine recitation of the Holy Quran, wato karanta wayansu ban a wannan program namu shine ainihin za a presenting poem My Teacher. My Teacher, taken poem din shine My Teacher, malami na, Naziru Mahmud.
All. I'm by name Nazir Mahmud, a student from primary 6. I am here to present a poem. The title of my poem is My Teachers. A lot of greeting to our proprietor Muhammad Yusuf, the world of intelligence, the excellence of liberty in Asasul Islam. Teaching is you like and education is you right. Admirable greeting to Auntie Hawa, who sharp and clean my brain with her magnificent lesson of Islamic studies. A special salute to Auntie Laura of Social Studies and Health Education, and Malama Balki of Quran and Arabic, and Auntie Balki of English and Mathematics. A special salute, salute, salute to the Jinn hero and the guru of all the educative of political icon, the first among and one among millions, Malama Aisha, Her Excellency Headmistress of Asasul Islam Mangu Hale. Thank you all.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much. Ba kuɗi ne, to shikenan, ku je ga can. To yanzu za mu je gaba. Za mu je gaba. Abin da ke gaba kuma shine poem din kuma My School, makaranta ta. Wanda za ta zo ta karanta mana wannan poem na My School shine ainihin ita ce ainihin Zainab Muhammad. Ita za ta zo ta karanta mana, ta yi mana poem akan makaranta ta adabi.
Good morning all. I am by name Zainab Muhammad, a student from primary 6. I will here to present a poem. The title of my poem is My School. To the teachers of Asasul Islam Primary School, Mangu Hale, who guide with care and which we salute you dedication day and night. You are passing for Islam and for learning sake. May the value of Islam of composition, duties and peace guide you on your journey and your high to release. To the entire Asasul Islam School in Mangu Hale family, we offer our prayers for commitment to excellence in Islam ways.
We are you, Asasul Islam Primary and Nursery. You are the wonderful. You are the best among the best. Thank you all.
Thank you very much. Thank you very much, Zainab. To yanzu za mu je gaba, abin da yake gaba shine kuma we are going to present another student to come and present her poem. She is by name Fatima Aminu. The title of her poem is My Daddy. Wato abin da za ta zo gabatar, adabin da za ta zo ta gabatar shine Babana. Sunanta wanda za ta zo ta gabatar da wannan ita ce Fatima Aminu.
Good morning all. I am by name Fatima Aminu. I am in primary 6. I will present a poem. The title of my poem is My Dad. There that I want so to get possible of water. That I should be happy. It is a sign of drama, but this new story. My heart as I imagine inside the moon. Along your grave, but I learned that your room is with Allah. It is just your body under them. There that till it made in Jannatul Firdaus. Thank you all.
Thank you very much. Allah ya kenan kuje kuɗi ya kare ko. Ta mun saurari wannan ainihin adabi da ta gabatar, tana tuna babanta, ta yi wa babanta kyakkyawan ainihin addu'a, tana tuna irin ɗawainiyan da ya fama da ita, kuma gashi Allah Ubangiji ya kaddare rayuwarsa ya kai ƙarshe, ya koma ga Allah. Tana mishi fata Allah Ubangiji ya sa na cikin Aljannatul Firdausi. Allah Ubangiji ya sa shi a ciki, kowa ya san babanta ai. Allah Ubangiji ya saka musu.
Kafin mu je ajanda na gaba, permit me to recognize the presence of some personalities. We have the brother Jibril Umaru, who is here with us. Please, can you wave up your hand? And we also have Malam Ibrahim Gwadayi, my mentor, you are really welcome. We have Alhaji Labaran Shehu, who is present here. Thank you. We have Malam Awal Idris, the, what do you call it? Sorry, Malam, you are highly welcome. Thank you so much.
The meaning of Islam. Za a zo a karanta mana ma'anan musulunci. The meaning of Islam by Amina Jibrin Salim Ahmad Ummi Hani Abdurrahman.
Wanda sun yi babu kuma wani abu daga gare su, sai mu saurare jawabai a gurguje, lura da ganin lokaci ya. Iyaye matan na ba ku haƙuri, za ku ji ba ma kiran sunan ku kamar yadda aka faɗa ne, ko mu sai ku a dunkule, ba sai mu kira sunan ɗaya bayan ɗaya ba. Allah ya muku albarka, kowa da nata matsayi mu.
Good morning all. I'm by name Ummani Abdurrahman. I am in primary 6. I am here to present the meaning of Islam. Islam means submission to Allah, the one God, and the following His path. Is the final religion sent by Allah to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam is the only religion has been believed to all humanity, produce answer to question and solution to problem. Thank you all. Good morning all. I am Bana Amina Jibrin. I am in primary 6. I am here to present news of Allah. Who is Allah? Allah God, He is Allah known as the rich to be worshipped, but He is the all-knower of the unseen. And the sin of He is the most benefit, the most merciful. He is Allah known as the rich way to be worshipped, but He is the key. The only the one free from all defects, the giver of security. The Jehovah is creator, the Almighty Compeller, the supreme glory be to Allah. Thank you all.
Good morning all. I'm by name Salima Ahmad. I'm in primary 6. I am here to present the brief history of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peace be upon him. He is the central figure in Islam, regarded as the final prophet and messenger of God Allah. He is the founder of Islam and the proclaimer of the Quran, which Muslims believe to be the literal word of God. He was a prophet who was divinely inspired to preach our monotheistic teaching. Thank you all.
Thank you very much. Yanzu za mu shiga ɓangare na ainihin secondary school a gurguje saboda kurewar lokaci. Kun san mun fara da nursery 1, muka je nursery 2, muka gama da nursery, muka shiga primary, muka gama da su. Don haka yanzu za mu shiga ɓangaren manya, secondary school, su ma za su zo su gabata namu na Asasul Islam Primary School, Asasul Islam Nursery, Primary and Secondary School na wannan gari na Mango Hale.
Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Don haka za mu saurari Malam Zaidu ya kira.
Suwaiba Muhammad Yusuf, Ummi Salma Awwal, Saudat Muhammad Yusuf, Safiya Yusuf, Zainab Isa Mahmud, Aisha Abubakar Ibrahim, Aisha Abubakar Mahmud, Ibrahim Abubakar, Aisha Abubakar and Khadija Saminu Rukayya Sale za su gabatar mana da poem.
Suwaiba Muhammad, a student from SS2. I standing before you to present a poem about my lovely school, Asasul Islam Comprehensive Nursery Primary and Secondary School. Best school ever seen in my life. Oh, my school, my pride, where we had a wonderful school right. We read, we write, and make our future bright. We learn to respect, not to neglect. We learn to accept, not to aspect. We laugh, we cry, we play, we study with our best body. Respect elders, obey parents, sincere and punctual is the habit we learn. My school is bright and full of cheer. A happy place I hold so dear. Teacher guide us day by day. Help us learn in every way. I love my school and will always be the best. Thank you.
Good day to you all. I'm Bano Mr. Mawal Ibrahim. I'm here to present a poem. The title of my poem is My Best Principal. The principal of my school, Mr. Muttaka Ali Abdullahi Abu Ahmad. He is always positive, builds character and confidence, intelligent and dedicated, and encourages creativity. Your hard work is inspiring, motivating numerous hours spent working open our mind, patient and patronized guide, magnificent, reliable, supportive, touches our hearts. Your smile is whisper. And yet the road of that you are the perfect leader. You always go around classes to check if the teachers are present. We admire your good work, my principal. You are more than the best among the rest. I really appreciate his effort on his students. He encourages and motivates his students on their academic. Thank you, Mr. Muttaka. Thank you for your support. May God bless your life forever. May God send you to Jannatul Firdaus. Amen.
Good day all. I'm by name Muhammad Saudat Yusuf, a student from SS2. I'm here to present a poem. The title of my poem is My Role Model and a Best Teacher, Mrs. Nazifat Ahmad Labaran. My favorite teacher, a shining star, make our learning fun. Even if you are in there, not sleeping head in your classroom. No way, your explanation always keep us in a play. Your jokes are grand. In this huge land, you make our days funny even if it is sunny. You speak in a very concise way, which makes us a nice way. You feel it is illness, not solace. Your smile, it is tools which make us cool. As my teacher, you are the best. As my teacher, you motivate me to become the best. I can't possible to you. You are always here to help others. Putting yourself second and acting like a mother. You are a very admired teacher who are caring, kind and smart. And one day, if I'm a teacher too, I will strive to just like you. I salute you, Mrs. Nazifa. Thank you all.
Good day to you all. I am by name Safiya Yusuf, a student from SS2. I stand here to present a poem. The title of my poem is I See On. I see peace, I see Plateau, I see unity forming a new state as an entity coming to its state. With leaders only with love and empathy, for farmers doing away with empty, for and headers only with love of sympathy I see. I see peace and unity, all it its entirety. To those that we lost, may all it is entirety. I see love, peace. To those that we lose, may the sun. I see us ending was those us wallet first. I see unity uniting us, that's us we are united. I see love, peace and unity to from me Plateau State. I see us loving one another without any selfish orders indeed. I see for love, peace and unity to from new Plateau State. To those that we lose, may they find peaceful rest. And to those who lose, may be comforted. Long life Nigeria, long life Plateau State, long life Mangu Local Government. Thank you all.
Next, an gama? Ku biyu ne za ku yi?
Good day all. I am by name Aisha Abubakar Ibrahim.
I am by name Aisha Abubakar Muhammad.
We are in JSS 3. We are here to present the Morning Moral Obligation.
To yourself, to your children, to your parents, to your husband, to your wife, to your subordinate, to your subordinate, to your subordinate,
Respect. Good example. Obedience. Faithfulness. Affection. Encouragement. Loyalty. Tolerance. Loyalty.
To your fellowship, To your country.
Tolerance.
Thank you all.
Wannan ko mun gode. Sai next.
I am here to present a poem for my lovely teachers of Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mr. Mutaka Aliyu Abdullahi, as my Islamic studies teacher. I admire you when I began your class. I think I know the kind of challenges you will make me face. Thank you, sir. Mrs. Nasifat Ahmad Labaran, as my computer studies teacher. You give me motivation to for sure the best and to reject the commonplace. I salute you, ma. I can't forget you, my Quranic teacher, Malama Aisha Abubakar. Malama Aisha Abubakar. Your kind and attention touch my mind and heart. For Ya Muallima, I appreciate. A world of thanks to you, Mrs. Aisha Abubakar Shuaib, as my English teacher. I will remember you my whole life. Thank you, ma. I can't go without mentioning you, my mathematics teacher, Mr. Abubakar Umar, as we call him, Mr. Algorithm. You teach me to always try. Thank you, sir. Last but not the least, Mr. Kelvin Yamba as my biology teacher. You encourage me, support me, and point me toward success. Thank you, sir. I admire all the teachers in my school and will never be forgotten them my whole life in my mind. Thank you all.
I am by name Khadija Saminu Aliyu, a student from SS1. I am here to present the poem. The title of my poem is Mathematics. Subtract the errors, multiply the victories, divide the obstacles, integrate your calibrate, differentiate your weakness, embrace the destiny, simplify the struggle to solve your life. Thank you all.
Good day to you all. I am by name Rukaya Saleh. I am here to present a poem. The title of my poem is Dear Mommy and Dear Daddy. Our mothers and fathers, how could we come to this world if they did not exist with the permission of Allah? The Almighty, when we were little baby, we started our life in our parents' arms that are full of love and compassion. We must obey their rules and regulations. May Allah reward them with Jannatul Firdaus. Thank you all.
Nuna musu soyayya da goyon baya.
Let's appreciate them.
Alhamdulillah, sai ne za a gabatar tsakanin teachers are better than doctors. Malamai sun fi malaman asibiti, malaman koyarwa a makaranta sun fi doktoci. Za a zo a yi debate, a yi ainihin tankiya kenan, za a zo a yi tankiya a kai supporting wa daga Suwaiba Muhammad da kuma Ummi Salma Awwal da kuma Saudat Muhammad, su za su zo su gabatar da wannan debate din.
Mr. Chairman, Sir Final of Judges, our great timekeeper, co-debaters, fellow colleagues, distinguished ladies and gentlemen, good day all. I'm by name Suwaiba Muhammad, a student from SS2. I stand here to support the motion, which say teacher is better than doctor, and support that by many reasons as follow. Firstly, education begins with teachers. Teachers encourage learning. Teachers develop tomorrow's leader. Teacher offer emotional support. If not the teacher, those doctor will not have the knowledge to treat the people. Secondly, teacher shape every profession, including doctor. Teacher build the future from scratch. Teacher have most greater value. You need teacher to become a doctor. If say yes, who will take over shape the mind of our future generation? Who will continue to help the student reach their full potential? By studying, we can get job of a doctor. Thirdly, teacher give us knowledge we know about the diseases and their medicine. After studying by teacher, without education, there will be no teaching of vital subjects like biology and chemistry, which from the basic of medical knowledge. Fourthly, teacher create the next generation of doctors, engineers, and leaders who will contribute to the progress and development of a society. Lastly, teacher foster growth and long life learning, while doctor ensure health and safe life.
Accessibility, education is more universal accessible than health. If somebody or someone asks you, without knowledge, what is the importance of your life? What will you say? Actually, without knowledge, life is not important. So, with this point of mine, I hope my judgment and opponents, you are convinced, not confused, that teachers is better than doctors. Thank you all.
Mr. Chairman, panel of impartial judges, accurate timekeeper, fellow students, coordinator, distinguished ladies and gentlemen, good day to you all. I am by name Muhammad Harirat Mikail. I am here to oppose the motion which said that teacher is better than doctor. Firstly, a doctor is someone who saves and gives special advice on how to live healthy, while on the other hand, a teacher inculcates moral rights from inception. Yes, doctors are better than teachers for my obvious reason. Doctor is better than teacher anytime, any reason. Because without doctors, we will not have a teacher in world. Secondly, doctor is a high risk taker, good threat management. Doctor are high in demand. Doctor are equivalent to God as they save us from dreadful fatal disease. Doctor goes through a toil and hard work to quality and became a doctor. Thirdly, doctor can offer people guidance if they know how to respond to the question people have about their health or that of their loved ones, because great weight. Doctors save lives, but teachers create the people who save lives. Lastly, doctors have a profound impact on individual lives from a young age and are therefore even more important than teacher. I hope you convince, not confused, that doctor is better than teacher. Thank you all.
Mr. Chairman, panel of impartial judges, the accurate timekeeper, fellow colleagues, distinguished ladies and gentlemen, good day to you all. I am Banami Salma Awal Ibrahim. I am here to support the motion which said that teacher is better than doctor. Before I proceed, I would like to define a teacher. A teacher is a person who facilitates learning and helps students acquire knowledge and skills. Without wasting time, let me start presenting my poem that was back of my stand. Firstly, teacher can easily read the change in behavior and state of body of the student, while a doctor relies on scan and test. Secondly, teacher also have a profound impact on individual lives from young age and are also even more important than doctor. Thirdly, yes, because we are teacher, you cannot what the work of doctor. Before you become a doctor, so that the teacher both the theory and practical aspect. Fourthly, in conclusion, we can agree that teacher is better than doctor because of the role they play in our future. Teacher promote creativity in a child. Teacher can easily read to understand. Teacher have more sustainable value, work balance compared to doctors, which allow them to dedicate their time and energy to their students. Lastly, teacher are better at managing time. When was the last time you went to see a doctor on a time? Teachers treat more people at a time than doctor. So with this point of mine, I hope my judgment and opponents you convince, not confused with teacher is better than doctor.
Mr. Chairman, panel of impartial judges, accurate timekeeper coordinators, distinguished ladies and gentlemen. Good day all. I'm Bani Ibrahim Basma Yusuf, a student from SS3. I am here to oppose the motion. We said that teacher are better than doctor. Which I say yes, but before I list out of my reason, I will like to distinguish between two terms, doctor and teacher. Firstly, a doctor is a someone who saves lives and gives special advice on how to live healthy, while a doctor inculcated a moral right from inception. Secondly, doctor could be considered more important, advantage, and useful than Secondly, doctor could be considered more important, advantage, and used advantage by teacher. Oh my God. Secondly, doctor could be considered more important by teachers, by some people. By some people, it's because they help to save the life of the patients. Lastly, one of the major reasons why doctors are better than teacher is because they help to, it is because they are not to be high risk takers. They do all things that save the lives of their patients. In conclusion, after the calculation data, I have the Chief Justice clear it and consider it more important and better teachers and doctor. Thank you all.
Gentlemen, good day all.
I'm by name Muhammad Saudat Yusuf, a student from SS2. I'm here to support the motion. Ladies and gentlemen, I stand before you to acquire that teachers are hold more critical roles in society than doctors. A teacher is better than doctor anytime, any reason, because without teacher, we don't have any doctor in this world. Yes, I'm sure teacher is better than doctor due to my following reason. Firstly, a teacher, a teacher, a teacher. A teacher is a father of a nation. Teacher have more societal value. We need a teacher to become a doctor. Secondly, teacher play an integrated roles in the development of the child. Teacher exert critical social skills such as communication, teamwork, and development. We can't get a job of doctors. Thirdly, teacher shape the mind of our future generation. Teacher help the student reach the full potential. By the study, we can't get a job of doctors. Teacher gave us the knowledge we know about the diseases and their medicine after studying by the teachers. Lastly, without education, society will not have a reason to acquire that. How teacher is better than doctor? A teacher is better at handling time, while doctor are sacrificed and arid life. Don't correct the correct corrector made by the correct correction, because the correct corrector made by the correct correction is correct. I hope those people are saying doctors is better than teacher. No, the teacher have more capacity. Thank you all.
Mr. Chairman, panel of judges, I great thank you by my principal co-debaters, distinguished ladies and gentlemen. Good day all, I am Bala Jibril Ajarat Abdullah, a student from SSS3. I stand here to oppose the motion, which says that teacher is better than doctor. Yes, doctor is better than teacher because he is the one. Before I start, let me explain who is a doctor. A doctor is a someone. I will describe how doctor passes a teacher because he is the one who takes care of people in the hospital. A teacher can only teach doctor. A teacher can only teach doctor, but he can. A teacher can only teach doctor, but he can't inject people like doctor. That's why the best in the world. Good state manager, another state manager. Another point, doctor is better than doctor as per your state and manager. Doctor in high demand, yes, the service of doctor are in high demand in every state and country. Doctor in high demand, yes, the service of doctor are in high demand in every state and country. It can have many state and country. Thank you all.
To, madalla jama'a, kun saurari wannan ainihin ɗalibai masu kariya a wajen ɓangaren tica sun ce shi ne zai karantar da ɗalibai. Duk wani matsayi da ka samu a duniyan nan, dole sai ka je ka yi karatu. Malami kuma shi zai karantar da kai. Doktor ma kansa shi ne dai malami ne zai karantar da shi kafin ya zama doktor. Sannan kuma su ma ɓangaren doktor suka ce doktor shine mai lura da lafiyar mutane, shine zai ba mutane shawara abin da ya dace da su saboda samu koshiyar lafiya, saboda sai da lafiya a yi karatun ma, sai da lafiya a yi komai da komai. To duka dai sun ba da bayanansu. Muna fata Allah Ubangiji ya kara mana taimako. Wannan makaranta ta Asasul Islam ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wanda take ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu, magajin malam a Fadilatu Sheikh Aines Muhammad Sani a Jingir. Allah Ubangiji kara masa taimako. Allah ya ji kan magabata gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kara mana imani. Allah ƙara taimaka wannan makaranta namu. Assalamu alaikum. Sai kuma
To gurguje, akwai an riga an buɗe matakin launching kamar da shi Duman Samun gode. Baba shugaba, muna ma maraba da zuwa zaka.
Assalamu alaikum jama'a. Muna muku godiya da wannan babban taro. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan taron. Fadan sarkin Mangwale ita ta wakilto ni in zo wannan guri. Sarki ya so ya zo to amma bai samu zuwa ba saboda yau ya ce Lahadi ne ranar ibadansu. Saboda haka na wakilci fadan Hale. Saboda haka mun gode ma Allah da muka ga wannan babban taro. Ubangiji kuma Allah ya sa mu ci gaba fiye da haka. Kuma bayan haka sarki ya ce in Allah ya kai mu gobe Monday shi dai zo. Dan ya tambaya number account, na ce a'a, ban san number account ba. Saboda haka ya ce to sai ya zo da kanshi. To ni da kaina dan ba da nawa gudunmawan, ba sai mun hada tare ba tukunna. Saboda haka iya ruwa da kai.
Makarantar da malaman da sauransu, kowa Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa albarka ma wannan ƙungiya da ta assasa wa'innan makarantu.
Allah ya taimaka. To ni
A rere ta yaye manyan doktoci akwai yanzu haka, ga manyan 'yan kasuwa, ga Yahaya Tanko, shi ne shugabansu. Da fata Allah Ubangiji ya taimake mu. Don haka za ku gabatar da jawabi. Allah ya sa albarka. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ki. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ainihin wannan addini namu na musulunci. Wannan kuma ta jama'a za ta gida ya kawo sunna, Allah ya ƙara mana.
Jawaban suna da yawa.
Assalamu alaikum.
Kuma to, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani tana innaka antal alimul hakim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin tsoffin shugabannin ɗaliban wannan makaranta ta Asasul Islam Nursery, Primary and Secondary School Mangu Hale, na tashi a madadin tsoffin ɗalibai ne domin in gabatar da jawabai a taƙaice. Duk da lokaci ba zai bar mu mu gabatar da abin da ya kamata ba, amma za mu yi summarizing saboda mun so mu karanto tarihin makarantar. Saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu gabatar da haka ba, za mu summarizing ne a taƙaice.
Saurara da rage surutu.
Na'am, wato Asasul Islam Comprehensive School Mangu Hale, an kafa ta ne a shekarar 1997, wanda kuma ta yaye, ga kaɗan daga cikin tarihin kafuwan wannan makarantar. 1997. A 1997, shekarar da a 1993 aka kafa ta, kuma sannan ta fara yaye ɗalibai a 1997. Saboda haka wannan makaranta mai albarka, wato Asasul Islam, an kafa ta ne a ƙarƙashin jagorancin majalisar zantarwa, ma'ana majalisar malamai gudanarwa, agaji da sauran kwamitoci ƙarƙashin Jibwis National Headquarter Jos, reshen Mangu Hale District. Wannan kuma makaranta ta Asasul Islam ba ita ce makaranta ta farko a ƙasar nan ba. Makarantu Asasul Islam suna da yawa a faɗin ƙasar, wato a cikin wannan ƙasa ta mu ta arewacin Najeriya. A wannan makaranta, wato Asasul Islam, ita ce ta farko a wannan ƙaramar hukuma ta Mangu. Ita dai wannan makaranta mai suna Asasul Islam Mangu Hale, an fara karatu da kafa ta kamar yadda na ambata a shekarar 1997. Ɓangaren firamare ta samu ɗalibai lokaci 93 na lokacin yawancinsu ba su wuce mutum 13 ba. Sannan kuma da masu ba da darussa a wannan lokacin ba su wuce mutum huɗu ba. Saboda haka bayan ci gaba da wannan makaranta ta ci gaba da samu har aka kai ga samun ɗalibai wanda an zo an samu ɗalibai na nursery. Bayan nursery aka zo aka samu aka kafa kuma secondary school, wato junior section. Bayan kafa secondary school junior section, aka kafa kuma secondary section senior, wato senior kenan. So wannan shine kaɗan daga cikin tarihin wannan makaranta. Kuma akwai ci gaba da makarantar nan ta samu ta fanni daban-daban. A bayan ci gaba da makarantar nan ta samu na fanni daban-daban, ba za mu iya ambata su ba saboda ƙarancin lokaci. Amma akwai abin da makarantar kuma take buƙata na musamman taimako da kuma karfafawa daga gurin hukumomi. Za mu ɗan ambato kaɗan daga cikinsu, wanda duk wanda Allah ya hore masa kuma ya ba sa daman taimakawa zai iya taimaka ma ita wannan makaranta. Kaɗan daga cikin abin da wannan makaranta take buƙata, tana buƙatar wato dawwamammen wajen zama, wato shine permanent site na makarantar. Sannan abu na biyu da kuma makarantar take buƙata, tana buƙatar kayan ofis, ma'ana kayan aiki. Sannan bayan haka wannan makaranta tana buƙatar, to yana cikin kayan aiki, su kwamfuta da su typewriter duka suna nan a cikin abubuwan da makarantar take buƙata. Don haka muna amfani da wannan dama muna sanar da su ɓangaren hukumomi da suke da madafin iko da su taimaka ma wannan makaranta, abin da ya shafi gwamnati da kuma 'yan kasuwanmu masu albarka. Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Daga ƙarshe muna ƙara yi wa waɗannan malamai da suke gabatar da koyarwa a cikin wannan makaranta mai albarka addu'a ta musamman. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ni da nake magana a wannan guri, wannan makaranta na yi na gama. Sannan kuma akwai Ci gaba da muka samu mabambanta, wanda abin da ya samu, ci gaban da aka samu ya samu ne saboda gini da aka yi ta alkhairi tun daga farko, kuma daga wannan makaranta aka samu. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Sannan su ma proprietors da kuma su uwar ƙungiya gabaki ɗaya, muna musu addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. A madadin tsaffin ɗalibai na wannan makaranta, ni ne ciyaman ɗinsu na riko, zan gabatar da naira 20,000 a madadin tsaffin ɗalibai gaba ɗaya, da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu nasara.
Za mu kira ya jawabi shine principal na wannan makaranta, shi ma zai zo ya gabatar da jawabinsa, da fatan Allah Ubangiji ya mana jagora. Kuma kamar yadda abokin aiki na MC a Malam Zaidu Bala ya yi mun bayani.
In the name of Allah, the Most Creator.
Kai ma za ka ɗan summarize saboda lokaci.
Okay.
Eh, ba duka ba. Zai
In the name of Allah, the Most Creator, the Most Higher, the Most Merciful. Praise be to Allah, the Lord of the world, Master of the Day of Judgment. The blessing and salutation be to the Holy Prophet, peace be upon him, his family, his companion, and the who follow them unto the day of resurrections. Praise be to Allah. May the peace and blessing of Allah be on the last prophet and messenger, Master Muhammad, on his household and companion. Distinguished guests, school proprietor, parents, Ulama Council, Asasul Islam teachers, and also the student of the Asasul Islam, both primary and secondary school. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning once again. I want to welcome you very warmly this Skills and Prize Giving Day ceremony. Not only is today celebration for all of us in the Asasul Islam family. This is also graduation season through the Mangu local government community and everywhere in this great town, Mangu Hale, talented and accomplished people like today, Asasul Islam graduates are reflecting on their past achievement and early anticipating features that lie ahead them. The Islam teach Muslims how to celebrate any occasions, which must not divide from the normal teaching of Islam. I therefore call on parents, teachers, and graduations ceremony in line with the injunction of Allah subhanahu wa ta'ala. At these junctions, I would like to thank our noble teachers for the work well done you have offering the school, your dedication approach, and our experience and passing for the respective subject area in this 2025 academic sessions. And their counseling. The mentioned program spreaded by the teachers is as brought to both academic and moral crown, their sympathetic and their beautiful display results. Let me equally use this medium facilitate with their parents and their guidance of the graduating student as they have started repeating about Daunting best. The having invest the school education. This just the beginning, as it is not over until it's over. By Allah, may Allah bless you with His abundance. All of which is to say, this graduation is very special. It's a very special one. You are graduating have the positive and direct impact in the world, more than in many years. Then you are graduating sensitizing to our voluntary as both physical and social being, determination, success given to all great hope and immense pride, a pillar of education. For over 2 decades, I have been a constant presence in the shaping and the mind of the future generation in Mangu local government, Plateau State. With a career spanning of the 10 years, I have been an integral part of Asasul Islam Comprehensive School, leaving in an indelible mark to educational landscape. From the humble beginning as a class teacher in 2015 with Almawa Girls Secondary School, Tarauni, LGA Local Government, Kano State, and later on Asasul Islam Comprehensive School, I taught social studies, Islamic studies, and government with passion on education. In 2014, Asasul Islam Comprehensive School, Mangu Hale, promoted me to the rank of principal, overseeing and the campus at police station. Despite my new role, I remaining committed to teaching government and Islamic studies as a subject close to my heart. Under the guidance of the school proprietor, Malam Muhammad Musa Imam, the school flourishing, and I have the privilege of graduation 22 set of the student in primary sections and 6 sit in junior section and also 3 in junior section and also 3 in senior section, witnessing them carve into the capable and responsible individual. My commitment to education is testament to my unwavering passion for the empowering young mind. The student of Asasul Islam Comprehensive School, Mangu Hale, have excellence in different phases of life and uncountable number possess different degree, HND, NCE, diploma, and the above. I am proud of their achievement and their positive impact they are making in their community. As I celebrate this milestone, I would like to take a moment to congratulate the recent 2025 graduating class, target class 2025. I wish them more achievement ahead, and I am confident that they will continue to make us proud. May their futures bright, and may they always remember, value and lesson they are learner during the time at Asasul Islam Comprehensive School. My warmest congratulations and all best wishes for you and our good future. I wish each and every one of you journey mercy. You are going back home. May the Lord be with you and to their forever. My name is Ali Muntaka Abdullahi, Principal of Asasul Islam Comprehensive School, Mangu Hale. Thank you all.
Thank you very much, Mr. Principal. We have had a comprehensive speech by our principal of the speech. Ainihin speech by the outgoing primary school head boy da kuma head girl. Man Ulama Council, Mangu LGA, JIBWIS National Headquarters, Jos.
Distinguished guests, esteemed faculty, parents, and my fellow graduates. Good day all. I am by name Mustafa Ahmad Idris, a student from SS3. It is with a mix of joy and sadness that I stand before you today. It has been an immense honor to serve as a head boy of this great school, and I am deeply grateful for the opportunity. On behalf of the entire student body, I would like to express my sincerest, warmest, and heartfelt welcome to each and every one of you to our speech and prize giving day and graduation of ours. It's so wonderful to see you all here. My name is Mustafa Ahmad Idris, one of the graduates and also a head boy of this great school, which Asasul Islam Comprehensive Secondary School. Over the past year, we have worked together to organize events like debates, quiz competition, and others for the success of this school, which were incredibly successful thanks to your support. I have learned so much about leadership, teamwork, and the importance of perseverance. I owe a great deal of gratitude to our teachers, whose guidance and encouragement have been invaluable. Thanks to your support, thanks for your dedications to our education and for always believing in us. I also want to thank our parents for their endless support and for instilling on us the values that will guide us forward. I would like to deliver a piece of writing entitled My School. As we all know, education is an essential part of our life. We are nothing without education. Education is what separates us from us. Education is what separates us from others. Asasul Islam Comprehensive Secondary School is my second home, I spent most of my time here. Above all, it gives me a platform to do better in my life and also good my personally. My school life at Asasul Islam Comprehensive Secondary School has been great. I believe that attending school such at Asasul Islam Comprehensive Secondary School has changed my entire life. To my fellow students, I am incredibly proud to have shared this journey to you. I wish the incoming head boy and the prefect all the best. I wish the incoming head boy and prefect all the best as they take on their new roles. As we prepare to leave this school, let us remember the lesson we have learned and the friendship. The roads ahead may be challenging, but I have faithful that we will overcome any obstacle with the same determination and spirit we have shown here. Let us go out into the world and make out mark, leaving a legacy of positive chance. May Allah make our new journey start with bless, joy, happy, and success. In closing, I want to express my sincere gratitude to everyone who has made my time here so memorable. It has been an honor to serve as your head boy. May the best be yet to come. Long life Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mangwahale District. Thank you all.
The chairman of the occasion, the proprietor of the school, my teacher, my parent, and my classmate, distinguished ladies and gentlemen, good day all. I'm by name Nazir Mahmoud, a student from Asasul Islam Nursery and Primary School, Mangwale. I am standing here to talk about the problem insecurity we are facing in Nigeria. Insecurity in Nigeria poses significant threat to the country stability and development. Some of the major problems include terrorism. Boko Haram and other terrorist groups have been carrying out deadly attacks, killing and displacing thousands of people, particularly in the northern region. Banditry and kidnapping. And bandits and kidnappers target village, business, and individual demanding ransom and causing widespread fear. In 2021, an average of 13 persons were abducted daily, totaling 2,371 individuals in 6 months. Herder farmer conflict. Clash between herders farmers have led to loss of life and property, especially in states like Benue, Plateau, and Taraba. Piracy, oil thief. Pirates attack ships and steal oil, impacting the economy. To address these challenges, Nigeria needs a multifaceted approach that includes strengthening security agencies, improving intelligence gathering, training, and equipment for security force, addressing root causes, tackling poverty, unemployment, and corruption to reduce the drivers of insecurity, promoting community engagement, empowering local communities to collaborate with security force and prevent crime, investing in development, prioritizing education, well, healthcare and infrastructure development to uplift socio-cultural standard and promote economic growth. Thank you all.
Da ƙarancin tsaro da ake fama da shi a ƙasa, yadda ya nuna ainihin yadda abin ya ainihin gallabi musamman arewacin Najeriya da ake samun ainihin 'yan sace jama'a da kuma 'yan bandits da suka yi katutu da ko'ina da 'yan Boko Haram, wanda ya ba da shawarwari yadda gwamnati za ta ɗauki mataki don saboda a curtailing wannan damuwoyi da ake fama da su, wato ta wajen inganta security da tsaro. Da fatan Allah Ubangiji ya saka da maluman da suka karanta da wayannan yara, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. To yanzu za mu je jawabin ita head girl na primary, Ɓangaren primary, head girl ita ma za ta zo ta gabatar da ainihin jawabinta. Za mu ji abin da za ta ba da shawara a kai.
Good morning, all. I am by name Zain Muhammad, a pupils from Asasul Islam, Mangu Hale, the head girl of Asasul Islam. I'm standing here to present the peace and their important. Peace is a state of harmony between people or group of freedom from strife, law, and other disturbance. Peace and harmony means living together without violence. It is very necessary for the growth and development of the nation. Peace and harmony promote unity among people. Among people. Peace, every religion in this world teaches us to live in peace and harmony. Importance of peace. Peace requires effort from everyone. It involves resolving conflict through dialoguing and promoting justice and equality. Conclusion: achieving and maintaining understanding different peace is a start peace is establish it peace that of harmony. Thanks you all.
Ainihin
Da jawabi shi Malam Kamilu tun da dama bayi ne.
Ta ita ma ta ƙarfafa akan zaman lafiya, wanda take sai da zaman lafiya ake samun kyakkyawan ci gaba da haɗin kai. Kuma ta yi bayanin duka addinai da muke da su a ƙasar nan suna karantar da ainihin zaman lafiya da haɗin kai. Muna fata Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To daman ɗazu mun kira shi shugabanmu, jagoranmu, wanda wayannan ayyuka duk suna gudana ne ƙarƙashin jagorancinsa a wannan ƙaramar hukuma ta Mangu, shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen ƙaramar hukumar Mangu. Allah ya sa ya gama tattaunawa da al'umma a inda suke zama, don haka zai zo ya gabatar da jawabai nasa a matsayinsa na ainihin shugaba na Ulama Council na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take da national headquarters a Jos, ƙungiyar
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardan shi gashi ya kaddari rayuwarmu ya kawo wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, 3 kenan ga watan Safar, hijira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina yana da shekara 1447. Alhamdulillah, munasabar da ta haɗa mu a wannan wuri, a wannan makaranta ta Asasul Islam, ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, tagammadahu Allahu bi rahmati, a matakin reshen ƙaramar hukumar Mangu, wato a reshen Mangon Hausawa. To muna mama wannan gari da al'umman gari fatan alkhairi. Wannan makaranta kusan ba a yanzu ba wai iya garin Mangu Hausawa kaɗai ba, a ƙaramar hukumar Mangu ita ce ta farko a halin yanzu da wannan ƙungiya tamu take alfahari da ita, mallakan ƙungiya wadda yanzu tana da nursery, primary and secondary school. To alhamdulillahi, gaskiya muna yabawa da jinjinawa Ga ainihin ƙoƙari da jajircewa irin na shi shugaban majalisar malamai na wannan reshe, domin idan babu jajircewa da tsayuwa, makaranta ba ta kafuwa irin haka har ta haifar da abin da ya kamata ta haifar kamar yadda muka gani. To don haka wannan ƙoƙari da malam yake yi, ba shakka muna jinjinawa bisa wannan ƙoƙari, muna fata Allah ya saka masa da gidan aljanna. Shauran shugabanni da suke mara mar baya akan wannan aiki, su ma abin a yaba musu ne, domin babu wani abin da za a yi babu shugabanci ya yiwu, ba zai yiwu ba. To don haka shugabanci shine farko. To iyayen yara, ina jinjina muku ba kaɗan ba bisa ƙoƙari da goyon baya da kuke bayarwa, wadda duk wannan ayyuka suna faruwa ne a ƙarƙashin gudunmawa da al'umma suke bayarwa domin addinin Musulunci ya yaɗu. Wannan reshe ba a iya wannan wuri kawai take da muhimmanci a gunmu ba a wannan ƙungiya. Ba zan manta ba, a lokacin da nake riƙe da makarantar Higher Islamic Studies a cikin garin Mangu, to reshen Mangu Hausawa tana da ɗalibai wadda na sani da suke tahowa kullum daga garin nan garin zuwa Mangu domin zuwa karatu a School for Higher Islam a cikin garin Mangu. Akwai ɗalibai sama da 20 da kullum suke zuwa su kuma dawo. Kaga in babu jajircewa da kuma kwaɗaitar da al'umma akan neman ilimi da kuma mahimmancin ilimin, to duk ba za a san kiman haka ba ko ba za a tashi a yi ba. Babu shakka rayuwar musulmi, musamman wanda yake son ya ɗabbaka sunna, ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da ilimi. Da haka a tashi a nemi ilimi. Kuma wannan ita ce aikin da dama wannan ƙungiya tamu take yi, ta ɗora mutane akan neman ilimi da aiki da shi. Saboda haka shugabanninmu a matakin ƙasa, wannan koyi da Alƙur'ani ya ɗora a musulmi a kansa, to a kan shi ta ɗora mu al'ilmu wal amal, ilimi da aiki da ilimin. To babu shakka mun gan shi a aikace a wannan reshe ta Mangu Hausawa, kuma muna fata sauran rassanmu ya zama mana ƙalubale. Don Allah mu tashi mu koma mu himmatu. Wannan abin bai faru rana ɗaya ba, a'a, an samu tsawon lokaci ana shiryawa, tafiyar ba yau aka fara shi ba. Saboda haka ba ku makara ba, sauran rassan da ba su da irin wannan a tashi a je a yi. Ba zan manta ba, bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddari ya kawo mu a bisa wannan matsaya na ƙaddamar da abin da yake abubuwa uku lokaci guda da muke faman rashinsa a ƙaramar hukumar Mangu, musamman a cikin garin Mangu headquarter. Bayan makarantar Higher Islam, ba mu da wata makaranta mallakan ƙungiya a yanzu. Don haka muka gabatar da launching domin buɗe Asasul Islam Nursery and Primary School da kuma ainihin wato yin asibiti na Sunna Hospital a cikin garin Mangu, da kuma mallakan abin aiki, wato motan ƙungiya, wadda wannan aiki ya ƙara mana kima da daraja ba kaɗan ba, wadda ya sa mun farfado. A yanzu a haka muna nan akan aikin asibiti da ita kanta makarantar ba, har yanzu muna nan muna kan aiki domin buɗe nursery and primary mallakan ƙungiya kamar yadda wa'annan suke. To kun ga ku kun riga kun yi nisa, tafiyar ta tafi. To don haka ina ƙarfafa ku, makarantar kuma ba za ta ainihin tsayu ba sai da goyon baya. Duk wannan abin da duk kuka ga ake yi, wallahi idan ba a ba da goyon baya ba, kar ku ɗauka iya kuɗin makarantar da kuke biya na 'ya'yanku su ne za su riƙe makaranta. A'a, dole sai kowa da kowa ya sa hannu, masu hali da matsakaita, kowa ya dinga ba da gudunmawa domin yadda aikin zai tafi. Lura da ganin ba lokaci, an zaunu kuma ga yanayin ruwa yana shirin zuwa, na so in yi tsokaci game da yadda na ga iyaye mata suka dinga zuwa suna jin daɗin abin da 'ya'yansu suka yi. To amma akwai abu ɗaya da aka manta wadda nake so kuma mu saka a ranmu, kuma shi ya kamata mu fara dubawa, domin wa'innan ainihin maluma da suka karantar da 'ya'yan nan Da su ma kaman haka suke, su ma da yara ne kuma ɗalibai. To amma matsalar da muke fama da ita ita ce maluma ba a tunawa da su. Duk aikin da malami zai yi ya gama, in ya gama shi kenan, shi abin tausayi ne. Yanzu kowa ta zo, wata ma ƙoƙarinta ta cusa ma ɗan kuɗinta, kuɗin a aljihun shi don ya zama nashi, kar a bayar domin ya zamanto na kowa da kowa ko na makarantan ko na aikace-aikace da za a yi. So wannan tsokaci na so in yi akan wannan. Kun na yaba muku, ba wai ba ku yi daidai ba, amma maluman nan su ne farko, domin idan babu malami to babu ilimi. Saboda haka maluman su ya kamata a lura da su farko, don su suke ba da tarbiyya, kamar yadda yara suka gabatar mana nan, tsakanin malami da wanda yake akasin haka. Kowa ya ji abin da aka yi. To maluman sun yi ƙoƙari. Abin da maluman nan suka yi ya kamata a ƙarfafa su, a kuma ƙarfafe su wajen haƙuri da tsayuwa akan wannan aiki. To don haka ina muku fatan alkhairi. Allah maɗaukacin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka. Allah ya zaunar da ku lafiya. Ƙaramar hukumar Mangu, Allah ya zaunar da mu ita lafiya. Allah, muna roƙonka ka ƙaro arziki da alkhairi a tsakaninmu. Allah, wannan ƙungiya tamu, Allah ka yi wa jagoranmu albarka, ka masa jagoranci, ka kare shi daga dukkan sharri da musiba. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, duk sanda ka gan shi a cikin ɗora mutane cikin ayyuka suke. Wannan abin da kuka gani, tibin Al-Irshad ɗin nan, wallahi alkhairi ce ga al'umman duniya baki ɗaya, domin yanzu wannan kaɗai yadda za a saka wa'innan yaran da maluman da garin a kalla a wasu wurare, wallahi tafiyan da kuka yi kun yi ma wurare da dama nisa. To don haka sai an gani sai ya zamanto aiki a aikace. Saboda haka ina ƙara muku ƙwarin gwiwa a ci gaba da yin aiki domin yadda addinin Musulunci zai samu ɗaukaka. Da fatan idan lokacin tashin taron nan yayi, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya albarkaci ainihin wato shugabanninmu baki ɗaya. Shi Malam Abubakar da ya tattaki tun daga Jos ya zo don ya ɗauki wannan shirin kai tsaye ya saka mana, muna masa fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. In ya tashi koma gida, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya ainihin albarkaci ayyukanmu, ya sa mana su a cikin mizaninmu na lada. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Allah Ubangiji ya saka babban malaminmu.
A ci gaba, za a sake kiran su Jibril Mangu ta Kudu, Mangu ta Arewa.
Ta. Ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna malanta ƙarƙashin wannan ƙungiya a wannan reshen local government ɗinmu Mangu, Allah Ubangiji saka da alkhairi. To a program da suke gaba a kan list yanzu, muna ci gaba dai da tunatar da ƙungiyoyin nan, wato rassan an samu ɗan reflection kaɗan, don haka yanzu za ta zo ta yi jawabi. Head girl za ta zo ta karanta mana speech ɗinta, ita ma mu ji abin da ta shiryo mana, me ta lura da shi a ainihin rayuwa da muke fama cikin, wanda wakilinsa Zayyanu Ahmad zai zo ya gabatar da jawabi a madadin kansila.
Oh, assalamu alaikum, na ƙara dawowa. Wallahi kansila ya so ya zo, amma wani uzuri ya riƙe shi, ma yana da wani sakamakon abin da ya faru, ba zai samu ya kasance a nan ba, amma ya bani envelope.
Good day, everyone. I'm by name Mariam Yusuf Lema, a student from JSS3. First of all, I would like to say that I'm very honored to have been given the opportunity to present this speech. My sincere appreciation goes to Allah for His mercy and the privilege given to me to be the head girl of this great school, Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mangu Hale. I would like to thank my teachers for their impeccable teaching, encouragement, correction, love, and most importantly, for believing in me. My deepest gratitude goes to the director of the school, Sheikh Imam Muhammad S. Musa, and the school principal, Mr. Muttaka Aliyu Abdullahi, the capacitated leader, a leader with vision. Special thanks to my wonderful family, especially my parents. May God continually bless and keep you all for me.
My appreciation will not be completed without thanking a student of this great institution of learning and my fellow graduates. I thank you all for your support. I thank you all for your love and support. I'm proud to be a graduate of Asasul Islam Secondary School. To be a leader is a call of service and not an opportunity to display power. It is a call to work. Being a leader requires determination, hard work, humility, and the ability to work with people. Always believe in your strength and abilities and ability. No responsibility is too big to carry out by you. Not too small, not too small to be rejected. Do not be limited in your opinion. Like Mrs. Nazifat Ahmad Labaran will always say, be creative in all your doings and figure out fresh ideas to do things. Do not depend on what your teacher teach you in the classroom. I hope grade school always nurture better seniors and prefects. And I wish them well in their tenure. Thank you again and hope you will hear good things from us in the near future. Thank you all.
Karamar hukumar ka ake gudanar da wannan
Now we will go to the next agenda. That is the next item on the agenda.
Muke tare da kai ana ake gabatar da Shin menene hangenka game da wannan ci gaban makarantar da kuma nasarori da yara suka samu musamman a wannan lokaci?
There is a drama which is going to be performed by some students from secondary school.
To, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim, amma babu shakka a hakika wannan taro ita ce taro ta 23, kuma gaskiya ba abin da za mu ce ma Ubangiji face mu gode bisa ga wannan ni'ima da baiwa da ya mana, kasancewan wannan makaranta an fara ta a matsayin Asasul Islam babu nursery.
Therefore, I will call their names and come and present a drama, English drama. They are named by
To kuma cikin tafiya zamani da lokaci ya zo cewa yara ƙanana da ba su kai shiga makarantar firamare ba ga sunan, kuma ba mu da makarantun, kuma akwai sha'awan a sa su domin su fara buɗe baki da abin da ya shafi karatu da ilimi.
We have Saifullah Aliyu, one of the participants, Saifullah Aliyu, Naziru Abubakar, Yusuf Bakari, Yusuf Yusuf Lawan, Ibrahim Abubakar, Umar Adam, Nazir Adam, Aisha Abubakar, Aisha I Abubakar.
To a bisa wannan dalili aka ƙirƙiri sashin nursery, ana ci gaba har lokacin da ya zamanto bayan a baya muna yaye yaran a matsayin primary su tafi.
We have Balkis Said, Hafsat Hussein,
Ƙarshe dai muka sake nazarin cewa to ya kamata mu fara ainihin gudanar da wannan sashi na secondary, inda zai zamanto yaro ya gama primary kuma ya ɗora.
yeah, Balkis Said, Hafsat Hussein. These are the participants in the drama, in English drama.
To wannan gaskiya al'amarin mun fara da farko kaman ba za a iya ba, to amma dai cikin yardan Allah da ainihin ikonsa da aka rungumi abin da kyakkyawan manufa, to Allah ya yi mana jagora, aka fara dai da wahalan, kuma har yanzu a cikin wahalan ake.
So I believe you are ready set up. We are going to present the drama now. I waiting to hear what you are going to present to us. May Almighty Allah guide you and help you to present a wonderful drama that will be a lesson to us all.
To amma kuma duk da haka ga nasarori da natija masu yawa muna gani, musamman irin abin da yara suke gabatarwa.
Thank you very much. While calling the the
Gaskiya ba abin da za mu ce face mu ƙara gode ma Ubangiji da kuma maluman da suke ba mu wannan goyon baya da gudumawa na aiki, tsayuwa haikan tsayuwan mai daka a ga an karantar da yara zuwa ga abin da ya dace.
while we are trying to present a drama, we have witnessed
To gaskiya har yanzu muna cikin bukatan a ce muna da permanent site, wanda kuma shine abin da yanzu muka sa a gaba, mu ga mun samu wuri da ya dace da ainihin makaranta gaba ɗaya, mu fita mu koma gefe domin gudanar da ayyuka na darasi, wadda duk wayannan abubuwa ba za su faru ba sai an samu haɗin kai da gudumawa daga al'umma da sauran al'umma wayanda Allah ya hore musu.
the presence of one of our important sons of this town or of this district, Mangu Hale, Mr. Raymond Baba Enoch is present now. And as we have been announcing, is one of our chief launchers of today, and I believe he is ready to present a wonderful assistant to this very school.
To kuma alhamdulillahi mun gode wannan tasha mai albarka, kusan zuwanta wannan wuri wajen shekaru 4 zuwa 5 tana halartar mu domin gudanar da wannan ayyuka.
Therefore, we call on him now to come and present what he has for us. Muna ƙoƙarin gabatar da ɗan drama ɗin nan, mun samu halartar babban bakonmu wanda babban chief launcher ne a wannan taro namu yau.
To babu shakka duniya za ta gan mu, kuma a cikin halin da muke ciki da abin da yaranmu suka yi a yanzu, ta yiwu Allah ya sa wani ya hango wannan al'amari ya yi tunani makarantar nan yanzu wani wurin ma haya muke yi a yanzu a haka, ba wai mallakan mu ne ga baki ɗaya ba.
Ɗa ne a garinmu, a wannan gari, ɗa ne a gare mu, ɗan babban dattijon nan na garin nan, Baba Enoch, Raymond Enoch, ya iso, kuma mun sani irin gwagwarmaya da yake wajen taimako a wannan district, irin gudunmawa da yake bayarwa a wannan district.
To amma kaga muna yi, kuma gashi nan nasara na ƙara samuwa. Ci gabanmu da haɓakanmu yanzu ya kai ga ya kamata a ce mun samu wuri da za mu yi.
Don haka wannan makaranta namu ba zai zauna a baya ba.
Don haka abin da nake hanga ma wannan makaranta shine idan Allah ya taimake mu nan gaba, muna son hatta sashin NCE nan da ainihin ƙungiya take gabatarwa, in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu lokaci, to muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddare mu a ce an buɗe mun fara gudanarwa, domin ainihin mu sauƙaƙa ma 'ya'yan marasa ƙarfi zuwa makarantu inda akwai nisa.
Mun sani he has all ready to help us and to assist us. Zai taimake mu, yana shirye taimake mu.
To wayannan su ne abin da muke hange. Alkhairi ya tabbata, babu abin da za mu faɗa ma wannan ƙungiya sai dai mu yi fatan alkhairi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mu jagororinmu da shugabanninmu albarka. Allah ya tsare mana su, ya kare imaninsu, ya kuma ainihin karfafe su akan ayyuka, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora.
Duka na shiga church na fita.
Waye wannan din ne?
Kuma mutane, ina ɗan ganin mutane da ɗan wasu meeting kaɗan. Shi ne ce bari in hanzarta in zo.
Okay.
No, no, no. Yes, come in. Good morning, sir.
Morning, how are you? Daddy, you are welcome. Safrin! Safrin!
Yes, Mom.
Go and get some water for your grandpa. Good morning, Daddy.
Morning, my daughter. My daughter, we are here to live with you.
What? You are here to live with us, Daddy?
Yes, of course.
Did you know what you are saying? With all these women, that could not be possible. You can't stay here with women. It's better for you to fire one of them.
Okay, okay. I share my way to you because I think you will help me. I am going to my second daughter, Rukaya. I know she will not betray me.
Okay, sorry, sir. Come down, sir. Everything is okay.
No, no.
Yes, come in. Welcome, Dad. Welcome, Dad. We are highly welcome. Mima, Mima, come here. Who is this morning? Are you out of your sense? Go and get some water for your grandpa. Mommy, I am tired too. Good morning, Daddy.
Morning, my daughter. How are you?
I am fine.
My daughter, I am here to live with you.
What? Did you know what you are saying? With all these your men, better fire them out because I cannot take care of you and them.
You don't want to take care of me? Okay, I'm leaving. Okay, find your way. I cannot take care of you.
Hey, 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 go away. My daddy does not want you here.
Okay, find your way. I cannot take care of you.
My friend, we enter problem o.
Yes, my friend, you enter big problem. Okay.
Good morning, sir.
Morning.
Did you live here alone?
Yes, we want to take care of an old man.
Shi can da ka
Kuma matso mai da abinci, kuma matso da abinci. Who cook this food?
My friend
Go and call him.
Why did you cook this food without salt?
I want my father to know the importance of salt in food.
Salt.
Oh, my sweet son, please forgive me.
I have no anything to forgive you. Sorry, I love you as much as food needs salt.
The end of this drama, my parents, I hope you watch this drama carefully. I hope you understand what we mean in this drama. Now, our parents, did you look at your children? Please, please and please try to pay our school fees, my parents. Because without money, we can never achieve our education goals. Please and please try to pay our school fees. My parents, we can never achieve our education goals. Without money, we can never achieve our education goals. Try to pay our school fees. Parents, we don't want to miss out any subject. Thank you. Now, our parents, iyayenmu, ina fatan kun fahimci abin da 'yan uwana suka gabatar yanzu a filin nan akan daidaita soyayya tsakanin 'ya'ya. Iyayena, ina so ku taimake mu ku rinka biya mana kuɗin makaranta. Because without money, idan babu kuɗi, babu yanda za a yi iliminmu ya ci gaba. Please and please try to pay with us.
Wanda ɗaliban wannan sakandare za su yi mana, ɗaliban su ne kamar haka: akwai Yusuf Zakari da kuma Hafsat Husaini da Aisha Abubakar Ibrahim da Khadija Hamza da kuma Aisha A. Muhammad da Balkisu Sa'idu. Su da su zo su gabatar da mukala a harshe na Larabci. Da fatan za ku zo da sauri don lokaci na tafiya. Daga shi sai mu saurari speech na ainihin proprietor, sannan a zo a gabatar da kyaututtuka, sannan kuma kowa insha Allah zai koma gida. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. Ku zo ku gabatar da makalanku.
السلام عليكم. اسمي حفصة حسين أحمد، طالبة في الفصل الثاني الإعدادي منغو هوساوا.
السلام عليكم. أنا اسمي بلقيس سعيد، طالب في فصل الثالث الإعدادي منغو هوساوا.
السلام عليكم. اسمي خديجة حمزة إبراهيم، طالبة في فصل الثالث الإعدادي منغو هوساوا.
اسمي عائشة أبو بكر محمد، طالبة في فصل الثاني الإعدادي منغو هوساوا.
Sai Aisha ta yi sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ismi Aishatu bintu Abubakar bin Ibrahim, ɗalibatun fi fasl salis al-idadi Mango Hausawa.
السلام عليكم. آباؤنا الكرام، أمهاتنا الشريفات، علمائي، أساتذة الكرام، زملائي الطلبة التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي يوسف زكر محمد، طالب في فصل الثاني الإعدادي منغو هوساوا. وقفنا بين يديكم لنقدم لكم المناظرة بين العلم والجهل. العلم هو معرفة ما كفي منك وخروجك من الظلمات إلى النور. السلام عليكم ورحمة الله.
أنا نور الذي يساعد الإنسان على معرفة ما ينفعه في حياته من خير وشر.
الجهل ولكنك تجعل الإنسان في حالة التعب بسبب البحث والجهود الذي يبذله في القراءة والكتابة.
العلم أنا نور الذي أن تتريين الإنسان من التعب والشدة، ولكنك تجعل حياته مظلمة ولا يرى ما ينفعه أبدا.
الإنسان لديه عقل يستطيع أن يعرف به ما ينفعه وما يضره. العقل وحده لا يكفي للإنسان، فبالعقل فقط يرى ما أمامه، فلا يستطيع أن يفكر بما يفيد به. كثيرا من الناس لم يتعلموا فعاشوا جهلا ومع ذلك لم تتضرر حياته. ما الذي تقصد بأن حياته لم تضر؟ أقصد بأنه ملكوا المال وسكنوا المنازل وأكلوا وشربوا وتمتعوا. هل الغاية في هذه الآيات؟ ما الذي تقصد بأن حياته لم تضر؟ هل هناك غاية الأخرى للحياة؟ الغاية التي يجب أن يسعى إليها الإنسان عديدة، منها معرفة الرب وأحكامه وما أوجبه على عبادته من شرائعه. من اليوم عرفت وفهمت أن بالعلم يسعى كل إنسان حتى يصل إلى درجة الأولى.
وفي هذه المناظرة فهمنا أن العلم أفضل وأجل من الجهل، لما فهمناه أن للجهل نقصان العديدة، منها: أولا، الجهل يستريح الإنسان في بداية الأمر وفي نهايته أو آخر حياته، لأنه يجعل بالتعب والدمار والهلاك. ثانيا، فهمنا أن الأكل بدون العلم لا يكفي لحياة الإنسان. ثالثا، الجهل يجعل كثيرا من الناس لم يتعلم فعاشوا جهلا في ظلمة وغباوة، والحديث يقول: ويل لمن لا يعلم. صدق رسول الكريم. والله ربنا يقول: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ الآية. فأما العلم فهو نور، لأنه يريد لصاحبه المكان ويصاحبه في جميع حركات الحياة. فقد حث حبيبنا صلى الله عليه وسلم دنيوي وأخروي بالعلم، وجاء في الأثر: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما غدا ومن أرادهما معا فعليه بالعلم. وبالعلم يوجد التقدم في الطب والطيران والهندسة والحاسوب وغيره من الفنون الحياة. وختاما قال تعالى: والذين أوتوا العلم درجات. وقال بعض الحكماء: العلم يرفع بيت العباد له، والجهل يهدم بيت العز والفخر. صدق الله العظيم. والسلام عليكم.
والسلام.
Wayannan ɗalibai na makaranta Asasul Islam a wannan gari namu na Mangun Hausawa mai albarka, muna roko Allah ya ƙara mana albarka. Wayannan malamai da shugabanni da suka shirya wannan, da iyaye da suka ba da haɗin kai 'ya'yan nan suka yi karatu, muna roka musu Allah ya ƙara musu albarka. Manya-manyan malumanmu, musamman shi Fadilat Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda yake jagoranci akan wannan ƙungiya mai albarka yanzu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna roka mashi Allah ya taimake shi, Allah ya ɗora shi akan daidai. Abubuwa da yake gabatarwa na alkhairi ɗin nan, Allah ya karɓa, da shi da mataimakan shi baki ɗaya, da shi Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda shi yake riƙe mana da wannan jiha, shi ma muna roka mashi Allah ya ƙara mashi albarka, Allah ya saka da alkhairi, da shauran mukarrabai ɗin baki ɗaya, da shi ma shugaban malamai na wannan reshe Muhammad Salihu Musa, wanda shi ma mun ga yayi rawar gani, muna roko Allah ya saka mashi da alkhairi da mataimakansa baki ɗaya. Allah ya karɓa, Allah ya ɗora ku a kan daidai, da shugabannin gudanarwar mu da na agaji dukan nan ga kunan kun ba da haɗin kai yadda ya kamata ana wayannan ayyuka, muna roka muku Allah ya saka da alkhairi.
Babban malaminmu na wannan reshe, shugaban majalisar malamai kuma babban liman ɗinmu na wannan gari, na wannan masallaci ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Malam Muhammad Salihu Musa ko Salihu Yusuf, Allah Ubangiji ya yi jagora.
صل اللهم وسلم وبارك على من لا نبي بعده وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana ta Lahadi, 3 ga watan Safar, hijiriya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, daga Makka zuwa Madina shekara ta 1400 da shekaru 47, kuma ya daidai da 27 ga watan 7, miladiyar haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muka haɗu a farfajiyar wannan makaranta tamu ta Asasul Islam Nursery Primary Secondary, Wanda yake ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, wanda sanannen malamin da mai wa'azin musulunci Allah ya kaddare shi da kafawa, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna roka masa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da malaman mu da iyayenmu da suka gabata, muna roka musu Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Jagoran mu a yanzu, shugaban majalisar malamin ta ƙasa da ƙasa, Khalifatun Alkhairi Sahibul Fadila, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Alhaji Yahaya Jingir, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki malam, ya kara masa imani da kariya. Shugaban gudanarwar ta ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, da daraktan mu na yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, sauran abokanayen aiki wanda suke tallafa musu tun daga mataki na ƙasa zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da rassa. Muna roka musu Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora su akan daidai, ya ba mu ikon musu ladabi da da'a da biyayya, ya haɗa mu da mu da su cikin jannatul firdausi da rahamansa. To yan uwa, kamar yadda muka haɗu a harabar wannan makaranta mai tarin albarka, ni a matsayina na proprietor na waɗannan makarantu wanda suke ainihin gudana ƙarƙashin wannan ƙungiya, kamar yadda na ambata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan makaranta irin ƙoƙari da muka ga yadda ɗaliban suka zo suka taka rawar gani, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu fikira da basira. Sannan muna addu'a ta musamman ga su malaman waɗanda suke kulawa da ɓangaren nursery da kuma ɓangaren ainihin wato firamare da kuma ɓangaren sakandare baki ɗaya. Sannan muna addu'a ta musamman da sauran abokanayen aiki, musamman shi shugaban gudanarwa na wannan reshi ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna reshin Mangu Halai, shi Alhaji Muhammadu Abdullahi, da kuma shugaban agaji wanda matashi ne saurayi kuma jajirtacce a ɓangaren aiki, shine Malam Ibrahim Adam Harun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara basira da taimako. Sauran mataimaka wanda suke dafawa wajen ganin wannan aiki yana gudana gwargwadon iko. Muna kira da babban murya ga iyaye, kamar yadda kuka gani, wannan kaɗan ne daga cikin irin abin da maluman nan suka jajirce suke yi cikin azuzuwa. Don haka a madadin mu duka ina kira da babban murya da kuma karfafawa da Allah iyaye a ba da haɗin kai da goyon baya. Idan Allah ya kai mu watan 9, to za mu dawo wannan makaranta mu ci gaba da waɗannan ɓangarora kamar yadda aka gani tun daga nursery, firamare, sakandare. Muna fatan a tuttuɗo a taho da ƴaƴa waɗanda ma ba su saya fom ba, su yi ƙoƙari su samu ainihin wato principal na wannan makaranta ko ita headmaster na wannan makaranta. Duka mutanen alkhairi ne ko mutanen kirki ne. Sannan kuma iyaye muna godiya ta musamman bisa haɗin kai da goyon baya da kuke ba mu na ainihin wato ku turo yaranku da ainihin wato tallafa wa makarantar a duk lokacin da muka nema a tallafa. Sannan kuma musamman ɗaiɗaikun mutane da muka gayyata domin gabatar da ainihin wato taimako na musamman don ganin in mun samu dama mu yi renovation na makarantar gwargwadon hali, saboda jin daɗin karantarwa da kuma ɗalibanmu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Ala ayyu halin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗannan yara da muka ga suke karatu cikin wannan makaranta, wanda alhamdulillah ta haifar mana da alkhairi mai tarin yawa, domin da firamare ne kaɗai da take, sannan Allah ya taimake mu ta haifar da nursery kamar da principal ɗin ya faɗa, sannan ta haifar da junior secondary school, sannan ta haifar da senior secondary school. Kuma da taimakon Allah subhanahu wata'ala mun buɗe reshin wannan Asasul Islam Nursery Primary Secondary School a reshin mu na Gindiri, don ainihin wato su samu karantarwa su ma irin wannan. Kamar yadda ɗazu shugaban malamai ya faɗa, muna fata Allah sa sauran rassan ma baki ɗaya, tun daga mararraban Fushit, Jannare, Canso, Langai, Kadunu da Gyambos da sauran rassan gaba ɗaya har kasuwan Ali, musamman ma cikin garin Mangu da yake headquarter mu, muna kira da babban murya su ma su yi koyi da mu, su buɗe iri waɗannan makarantun domin samun karatuttuka ɓangarori guda biyu, ɓangare na addini da kuma ɓangaren boko na zamani ɗin, sannan kuma da samun tarbiyya diniya insha Allah wanda za a samu ta ƙarƙashin karantarwar Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Lura da ganin an zaunu tsawon lokaci, fi sabilillahi muna murna da farin ciki wanda ba ta misaltuwa, kuma muna addu'a ta musamman ga wannan gidan talabijin namu na Al-Irshad, wanda shugaban majalisar malaman ta ƙasa da ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya kafa mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin aikin alkhairi. Shi Malam Abubakar da yake kasancewa tare da mu nan dare da rana, duk lokacin da muka gayyace shi ko cikin dare yakan zo mu kwana A yi aikin cikin dare, wani lokaci aikin da asuba, wani lokaci kuma ini kamar wannan. Malam Bakar, muna roka maka Allah ya saka ma da alkhairi, kuma in hali ya yi za mu samu wata budurwa mu baka, sai ka zama surukin mu anan in Allah ya yarda. Allah ya ƙara basira. Wannan gidan talabijin namu Allah ya daga darajanta. Yan agajinmu da muke aiki dare da rana, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran kwamiti wa'azin matasa su ma muna masu irin wannan addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. All boys na wannan makaranta da suka zo suka gabatar da gudumawa da jawabai, muna roka musu Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi. Da fatan in za a koma gida, maza da mata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mayar da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aliyu Habibu shi ya zo na uku a Nursery 1, shi ya zo na uku a Nursery 1. Aliyu Habibu, Aliyu Habibu, ka zo ta nan ka karbi kyautanka. Aliyu Habibu, ka zo ta nan karbi kyauta. A Allah Ubangiji ya kara taimako. Sai wanda ta zo ta biyu ita ce Aisha Kabiru Jibrin. Aisha Kabiru Jibrin. Sai Nursery 2, a Nursery 1 ta an bata to. Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi. Sai Allahu Akbar. Sai na ɗaya Usman Hamza, Usman Hamza, Usman Hamza. Sai mu je ainihin primary 1. Primary 1, wanda ya zo na uku, wanda ta zo ta uku ita ce Zainab Abdul Mutallib, Abdul Mutallib. Shugaban gudanarwa zai zo, zai iya tsayuwa. Shugaban gudanarwa zai zo ya ba su kyaututtuka ɗan aji ɗaya. Zainab Abdul Mutallib ita ta samu wannan kyauta, ki juya haka. To, wanda ta zo ta biyu Fatima Umar a primary 1, Fatima Umar, Fatima Umar, Fatima Umar. In ba ta nan, primary 1 kenan. Wanda ta zo ta ɗaya a primary 1, wanda ya zo na ɗaya a primary 1 shine Yusuf Salihu, Yusuf Salihu. Allahu Akbar, Yusuf Salihu. Sai mu je primary 2. Abdul Muyassir Haruna shi ya zo na uku, Abdul Muyassir Haruna. Ayuba ka Abdul Muyassir Ayuba. Abdul Muyassir Ayuba shi ya zo na ainihin na ka zo daga can. Abdul Muyassir Ayuba. Sai kuma na biyu Ahmad Muhammad. Ahmad Muhammad ya zo na biyu. Ahmad Muhammad ya zo na biyu. Sai na ɗaya Muhammad K. Bilyamin. Muhammad K. Bilyamin shi ya zo na ɗaya a aji biyu. Muhammad K. Bilyamin shi ya zo na ɗaya a aji biyu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai aji uku, primary 3, wanda ya zo na ɗaya shi a na uku shine Asiya Muhammad, wanda ta zo ta ɗaya a ta uku kai amin, Asiya Muhammad. Asiya Muhammad ko? Asiya Muhammad, Hajara ne ta ɗaya. Wannan Hajara ne. Asiya Muhammad. Asiya Muhammad. Wanda tunda kun gane ina arranging 3 2 1, sai ku riƙa arranging ɗinsu. Sai kuma ta biyu, na biyu Abdullahi Lawan. Na biyu Abdullahi Lawan. Abdullahi Lawan. Wanda ya zo na ɗaya, wanda ta zo ta ɗaya ita ce Hajara Rayyanu. Hajara Rayyanu. Hajara Rayyanu ita ta zo ta ɗaya ta farko a aji uku. Hajara Rayyanu. Aha. Ina take? Sai mu je primary 4. To za mu je primary 4, wanda ta zo ta ɗaya ita ce Ummu Salma. A ta uku kai, ta uku.
Ta uku, Ummu Salma.
Ummu Salma waye?
Ummu Salma Khalid. Ummu Salma Khalid ita zo ta uku a nursery, a primary 4.
Ka kira na biyu.
Ta biyu, Hafsat M Muhammad. Hafsat M Muhammad, ina Hafsat M Muhammad?
Nan ki dawo.
Ta ɗaya, Hafsat Jabir. Balkisu Sa'idu Jika ita ce ta ɗaya. Sai SS1 ko?
JS3.
Eh?
JS3.
Na yake?
Ya kawo a nan.
Yawa, JS3, position 1, Aisha Abubakar Muhammad.
Daga
Kake kira ai.
Position 3, I mean. Position 3, Aisha Abubakar.
Daga nan da aka tashi kenan kawai. Aisha.
Abubakar Muhammad. Aisha Abubakar Muhammad, position 3. Number 3.
Je ka number 2, je ka number 2.
Yusuf Zakari Muhammad, number 2. Yusuf Zakari Muhammad, number 2. Then number 1, Aisha Abubakar Ibrahim. Aisha Abubakar Ibrahim.
SS1. Best student ne.
Eh?
Best student in English.
To za mu je wanda ya fi ci a best student a English.
SS1.
Shine Naziru Abubakar.
SS1 class.
SS1.
SS1. SS1, best student in English, Naziru Abubakar.
Mu je, mu je da ɗan sauri.
Second best student, Suwaiba Muhammad. Second best student ba? Ko ba duka best?
Wannan English ne ba?
Best in SS2, English best, the person that's got the best in English SS2.
Okay. Na gane, na gane. Best students in English SS2. Wancan mun bayar English SS1 ne. Best student in English SS2, Suwaiba Muhammad.
Babu, kawo.
Best students in SS3 English. Best student in SS3 English, Maryam B. Sulaiman. Maryam B. Sulaiman, best student in English. Sai best student in Arabic SS1, Nazir Abubakar.
Na mathematics, ka tsallake mathematics ne.
Oh, mathematics, okay. To bari mu je da wannan ɗin kai, ku bari, kar ku damu, zan zo wannan ɗin. Nazir Abubakar ɗin ya zo? Ko ba? Oh.
Je ka, je ka, je ka.
Ayi mathematics ne.
To kai haƙuri. Mathematics, best students. Best students a mathematics, Naziru ne kuma still. Naziru.
Ina yake Naziru?
Best student in mathematics, SS1. Naziru. Best student in mathematics, SS2, Saudat Muhammad. Best students in mathematics, SS3, Mariam B. Sulaiman.
Maryam B. Sulaiman. Kar ki dinga nisa, ki ku tsaya.
Na gaya musu, ai an ce kasu ne su kama.
Sai best students in Arabic SS1, Naziru Abubakar.
Ka daina nisa, ka tsaya a baya.
Best student SS2
Tsaya can.
Arabic, Ummu Salma Awal. Best students in SS3.
Take babu, kawo, babu, kawai je next.
Ummu Salma Awal.
Je ka next.
Best student in SS3, Maryam Suleiman, Arabic. Best students Arabic.
Ka dawo wa'annan sai a sallame su.
Ta. Sai waɗanda suka riƙe mukamai na shugabanci a makaranta, we have head boy.
Layi.
Wani ɓangare? Primary, head boy na primary. Waye ne head boy din? Naziru Mahmud.
Ka kira, ka sake kira.
Head boy Naziru Mahmud.
Ka kira da second one mu je.
Head girl for the school, primary.
Waye da
Zainab Muhammad.
Kira na biyu din, ka kira na biyu din.
Ka karɓi naka, ka karɓa bashi. Ga na biyu, head girl Zainab. Head girl Zainab. Zainab Muhammad. Sai health prefect. Wa health prefect din? Maryam Musa. Sumayya Musa. The student that comes early every time in school, the best student wanda ya zo early, wanda yake zuwa da wuri.
Wa ke zuwa primary? Ba a je kawai.
The best student coming early in. To bai nan fa. Nazir Ismail, ina Nazir Ismail? Nazir Ismail, wanda yake zuwa makaranta da wuri kowane rana.
Mana program sai me?
Ga ina ai. What of good by ba wani sai rufe da addu'a yake.
Alhamdulillah, a kyawun farko, kyawun abu kai mutum ya fara, sannan kuma ƙarshen sa yayi kyau. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka fara wannan program din tun ƙarfe 10:30 na safe, muka kai wannan lokaci kusan ƙarfe 3:30 na yamma, da irin lokacai da aka bayar, sannan kuma aka saurara aka yi wannan program din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wayanda duk suka zo nan, Allah maɗaukakin sarki ya mayar da kowa lafiya. Sannan za mu yi addu'a. Bayan gabatar da du'a'i, akwai abinci da aka shirya. Sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka, muna kaskantar da kai, muna tawadi'u, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi, kurakuren mu Allah ka yafe mana, kyawawan ayyuka Allah ka karɓa mana, bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwowi Allah ka yaye mana, marasa lafiya da suke kwanciya asibiti ko gidajen su, Allah kai ka san adadin su, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kara mana lafiya. Allah ka zaunar da wannan ƙasa namu lafiya, ka zaunar da wannan jiha namu lafiya, ka zaunar da wannan karamar hukuma namu lafiya, ka zaunar da wannan gari namu lafiya. Ya Allah, wannan makaranta tamu ta Asasul Islam Nursery Primary Secondary, muna roƙon Allah ya kara mata alkhairi da albarka, Allah ya kara mata alkhairi da albarka, Allah ya kara mata alkhairi da albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, matsaloli da suke cikinta da damuwoyin da suke cikinta, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye mana. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala, yaranmu da suke karatu cikin wannan makaranta, Allah ya kara buɗe kwakwalansu, Allah ya sa cikinsu mu samu injiniyoyi, mu samu doktoci, mu samu likitoci, mu samu malamin tafsiri, mu samu malamin hadisi, mu samu malamin tauhidi, sannan mu samu malamai a fannin gona, mu samu ma'aikatan gwamnati ɓangarora daban-daban. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana iri waɗannan, mu samu alkalai, mu samu lauyoyi, mu samu doktoci, dukkan mataki na rayuwa da ake nema. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sare mana a wannan makaranta tamu ta Asasul Islam. Kamar yadda ɗazu muka bayyana, muna kira da babban murya kuma ga waɗanda ba su riga da suka shiga wannan makaranta ba, su gane cewa a taƙaice za mu iya cewa wanda yaron shi baya Asas to ya yi asara, wanda kuma yaron shi yake Asasul Islam ya yi nasara in Allah ya yarda, tun daga duniya har lahira. Allah ka ƙara mana nasara bisa nasara, nasara bisa nasara, har jannatul firdausi ala da rahamanka. Allahumma anta amartana bi du'aika wa atana bi ijabatik. Allahumma qad da'awnaka kama amartana fajibtana kama wa'adtana bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Ya hayyu ya qayyum bika nastaghis, ya hayyu ya qayyum bika nastaghis. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.